Saboda mu ji sauƙin rayuwa, saboda ƙasarmu ta zauna lafiya. Duk wannan robbery da aka yi ya yawaita ne saboda an talauta 'yan ƙasa, alhali arzikin suna nan. Arziki ya fito daga Allah, kawai an tare shi a guga a hanya, an zo an wawashe shi. Allah ya raya mu ƙasa sama da miliyan 140, ɗan Najeriya miliyan 140, amma Allah ya zuba arzikin mutum miliyan 500 a cikin Najeriya. Mu iyaka mu miliyan 140, mutum guda ya zo ya sace kuɗi gaba ɗaya. Ka je ƙauyuka ka gani da talakawa mu suke kwana a cikin gida. Ka je ka ga yadda suke fashin duci Abuja suna cin abinci. Ka je ka ga yadda talaka yau a Najeriya yake fasa ice don ya samu ya ci abinci. Wasu na ɗaukar ruwa suna saidawa, wani wandon shi ya ɓarke ta baya, dattijo ana kankanta bai da wanda zai in ya samu Murtala 2 yana neman inda ya samu ɗan abincin da ya ci. ‘Ya'yan talakawa suna son su je su yi karatu, an je an danne. Mutum guda ya je ya danne dukiyar ƙasa, ‘ya'yan talakawa ba su da ilimi. Kun sace kuɗin kanku, kun sace na jama'a, kun kai ɗiyanku a ƙasashen waje, suna can suna ilimi. Gwamnoni suna tafiya da motocin wayo wayo, mu ko muna nan da kulake ana dukan mu a cikin ƙasa. Wallahi ku ji tsoron Allah. Lokacin siyasa yayi, mutanen nan sun ci amanan, local government sun ci amanan, sai dai yan kaɗan daga cikinsu. Jihohi sun ci amanan, sai dai yan kaɗan. Haka nan senatoci, haka shugaban ƙasa, haka vice president sun ci amanoninmu. Wallahi da yawa suna nan accountants da wasu ma'aji ma'aji da wasu yan mai ake kiransu clerk clerk, yan finance clerk. Ka ga mutum takarda ta iyaka ta certificate kawai. In ka je unguwa ka iske gida 11 katabarai ya gina, ya kwashe kuɗin mutane ya je ya ɓoye. Mutane suna cikin wahala, talauci ya ishi jama'a. Wanda bai sata ya kama sata, wanda bai roƙo ya zama roƙi. Kun talauta mu a cikin ƙasa, kuma abin ga talaucin gaba daga Allah yake ba. Talaucin da gare ku na miyagun mutane, ‘yan iska, azzalumai. Kun je kun cika dukiya, kun sassace kuɗaɗen mutane. Sai ka yi yawo cikin ƙasa, sannan da ƙyar ka samu na ƙwarai mutum ɗaya, can ka samu na ƙwarai mutum ɗaya. Ga mutane cikin wahala. Dole ne mu gaya muku gaskiya, wallahi babu ja da baya. Kuma muna sanar da ku, wallahi tallahi, addu'o'inmu na yau da gobe, hanyar mu ta wa'azi, hanyar mu ta wa'azi, hanyar mu ta gida a wurin ƙarewar wa'azi. Don mutumin da yake sa arzikin ƙasa a gaba yana talauta mutane, za mu yi addu'a kowaye Allah ya kakkaɓo mana shi.